Labaran barka da asuba.
Jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta sha alwashin yin magudin zaɓe a nan gaba. 'Yan bindiga daɗi sun halaka mutane bakwai a wani sabon hari da suka kai jihar Kaduna, daidai lokacin da hukumar tsaron farin kaya DSS ta yi gargaɗin kai hare-haren ta'addanci a wuraren ibada a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsawaita aikin kwamitin yaƙi da annobar corona har zuwa nan da watan Maris ɗin shekara mai kamawa. Daga ƙetare, shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya sanya hannu kan dokar da ta ba shugabannin ƙasar kariya ta dindindin har tsawon rayuwarsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Gari ya waye, rago na ganin duhu, in ji Malam Bahaushe. Yau take Laraba, 8 ga watan Jumada Ula, shekara 1442 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. Daidai kenan da 23 ga watan Disamba na shekara 2020 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. A labaranmu na safiyar yau zai fara ne da ɓangaren siyasa, inda gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ƙaddamar da shugabannin kwamitocin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC a matakin ƙananan hukumomi 44 na jihar nan da za su ci gaba da jan ragamarta kafin a gudanar da zaɓe. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da shugabannin riƙon ajiya, gwamna Ganduje ya buƙace su da su ba da cikakken goyon baya ga jam'iyyar a ranar 16 ga watan Janairu a lokacin da za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi. Yayin da yake taya su murna game da matsayin da suka samu, ya kuma buƙace su da su yi aiki tukuru a cikin nutsuwa domin ɗaga martabar jam'iyyar. Shi ma da yake nasa jawabin, shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC a jihar Kano Abdullahi Abbas ya yabawa Ganduje bisa amanar da aka basu, inda ya alkawarin yin aiki ka'in da na'in domin samun nasarar jam'iyyar a dukkanin ƙananan hukumomi 44 a zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafiya a ranar 16 ga watan gobe na sabuwar shekara.
To nan kuma shugaban rikon kwarya na jam'iyyar APC reshen jihar Kano Abdullahi Abbas ya mayar da martani ga kalaman da tsohon gwamna Sanata Rabi'u Kwankwaso ya yi game da zaɓen gwamnan jihar Kano na shekara 2023 da ke tafi. Idan za a yi tunawa, Sanata Kwankwaso ya ce jam'iyyar PDP ba za ta yarda maimaita irin abin da ya faru a zaɓen gwamna da gwanar a shekara 2019 ba, inda aka bayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala ba, inconclusive, duk da cewa ɗan takarar PDP na kan gaba da ƙuri'u 26,655. Da yake jawabi ga 'yan jam'iyyar APC a rantsar da shugabannin jam'iyyar na riko a jiya, Abdullahi Abbas ya yi alfahari da cewa jam'iyyar za ta maimaita irin abin da ya faru a zaɓen da ya shuɗe. Kazalika ya ce jam'iyyar za ta yi amfani da irin tsarin da ta yi amfani da shi a zaɓen da aka sake gudanarwa a mazaɓar Gama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa.
Babbar jam'iyyar
Ya ce an yanka fili, an yanka, mu fili muka yanka. Shi gidajen ya rinda sacewa na gwamnati gaba ɗaya ebe su. Duk gidan da yake na gwamnatin Kano ne lokacin Rabiu Kwankwaso an kwashe shi, an ebe shi. Kuma ya ce maganar zaɓe ko a mutu ko a rai, ko a mutu mana, a mutu muris, Allah kai mu lokacin. Wannan zaɓen ba mutunci, ba sanin ya kamata. Duk wanda ya mana rashin mutunci za mu yi masa rashin mutunci. Za ka mai girma gwamna, muna tabbatar maka abin da ya faru ya faru, an sha mu mun warke. Za ka ga yadda za a yi a filin zaɓe.
Idan za a yi tunawa dai, an yi tir da Allah wadai kan zargin siyan ƙuri'a da musgunawa tare da cin zarafin al'umma da aka fuskanta a zaɓen da aka sake gwanarwa a mazaɓar Gama da ke ƙaramar hukumar Nasarawa nan cikin birnin Kano.
Babbar jam'iyyar hamayya ta PDP da ƙungiyar 'yan kabilar Ibo ta Ohanaeze Ndigbo da kuma haɗaɗɗiyar ƙungiyar al'ummar yankin Niger Delta da kuma ƙungiyar al'ummar Yarbawa ta Afenifere sun yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari raddi game da wata sanarwa da aka alakanta shi da ita, inda yake bayyana cewa mahalicci ne kadai zai iya sanya idanu akan yadda al'amura suke wakana tsakanin iyakar ƙasar nan da jamhuriyar Nijar. Shugaba Buhari ya faɗa haka ne a cikin wata sanarwa da mai bashi shawara na musamman akan harkokin yada labarai Femi Adesina ya fitar, yayin da shugaban ya karɓi bakuncin tsohon mataimakin shugaban kasa Namadi Sambo, wanda ke jagorantar tawagar ƙungiyar ECOWAS da aka tura zuwa jamhuriyar Nijar domin sanya ido kan yadda zaɓen shugaban ƙasar zai kasance. Buhari ya bayyana haka ne daidai lokacin da yake nuna damuwarsa game da matsalar rashin tsaro a cikin ƙasar nan da kuma kwararowar 'yan bindiga zuwa cikin ƙasar nan daga jamhuriyar Nijar da kuma sauran ƙasashe da ke makwabtaka da ƙasar nan, inda yake bayani game da yadda iyakar ƙasar nan da jamhuriyar Nijar ke da wuyar sha'ani wajen tafiyar da al'amurinta. A martanin da jam'iyyar PDP da kuma sauran kungiyoyi suka yi game da kalaman shugaban ƙasar, sun ce kalaman na shugaban na sa wata 'yar manuniya ce Da yadda shugaban ƙasar ya gaza a ɓangaren inganta tsaron ƙasar nan.
To hakan dai yana zuwa ne yayin da wasu 'yan bindiga suka kashe mutane bakwai yayin wani hari da suka kai a ƙaramar hukumar Chikun ta jihar Kaduna a jiya. A cewar mazauna garin, harin ya faru ne a yankin Katarma na ƙaramar hukumar Chikun, kusa da wani wuri da ake kira Baja. Mazaunan sun ko bayyana cewa mutane huɗu sun samu garaunuka 'yan farmakin da aka kai. A wani labarin makamancin wannan, 'yan bindigar dai sun kai hari unguwar Tagwaye Doka, mazaɓar Kurga, wadda ita ma take cikin ƙaramar hukumar Chikun, inda suka yi garkuwa da mutane uku. Da yake tabbatar da faruwar lamarin a cikin wata sanarwa, kwamishinan tsaro na cikin gida a jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya ce hukumomin tsaro na gudanar da bincike a wuraren da abin ya shafa. Jihar Kaduna dai tana ci gaba da fuskantar tarin matsalolin tsaro, musamman a 'yan kwanakin nan.
Daga yankin kudancin ƙasar nan kuwa, rahotanni na bayyana cewa mutane guda uku sun yi ɓatan dabo a jiya lokacin da wasu 'yan bindiga suka farwa matafiya da ke cikin wata babbar motar safa mallakar kamfanin Big Joe Transport Line da ke kan hanyar Benin zuwa Auchi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Edo, Chidi Nwabuzo, wanda ya tabbatar da sace mutanen, 'yan sanda sun samu nasarar fatattakar 'yan bindigar waɗanda suka yi niyyar cin karensu babu babbaka. A cewarsa, lokacin da jami'an 'yan sanda suka binciki fasinjoji da ke cikin motar, sun gano cewa babu fasinjoji guda uku. Sai dai kuma ya bayyana cewa ba a samu asarar rai ko guda ɗaya ba a lokacin da aka yi artabin.
To hukumar tsaro ta farin kaya ta faɗakar da 'yan Najeriya game da shirye-shiryen da wasu maƙiyan ƙasa ke yi na ƙaddamar da hare-haren ta'addanci a wuraren da ke da muhimman kayayyakin more rayuwa da wuraren ibada da kuma wuraren shaƙatawa lokacin bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Sanarwar ta ce za a ƙaddamar da hare-haren ne ta hanyar amfani da abubuwa masu fashewa da harin ƙunar baƙin wake da kuma amfani da makamai. Mai magana da 'yan hukumar ta DSS, Dr. Peter Afunanya, a cikin wata sanarwa da ya fitar ya tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa jami'an tsaro sun ɗauki matakan daƙile wannan makirci, wanda a cewar sa an yi shi ne domin dakushe ƙoƙarin gwamnati na inganta tsaron al'ummar ƙasa. Hukumar DSS ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kula sosai tare kuma da kai rahoton duk wani abu da ba su gane masa ba ga jami'an tsaro a kan lokaci.
A dai cikin labaran, majalisar dattijai ta fara yin wani yunkuri domin samar da wata doka wadda za ta halatta ayyukan ƙungiyoyin mafarauta daban-daban a ƙasar nan. Ƙudurin mai taken samar da majalisar mafarauta ta ƙasa a shekarar bana, Sanata Biodun Olujimi na jam'iyyar PDP da Kajar Ekiti ne gabatar da shi. Dokar da aka gabatar, wacce ta tsallake karatu na biyu a majalisar dattijai, za ta kawo ƙarshen cece-kucen da ake yi na cewa ƙungiyoyin mafarauta a ƙasar na haramtattu ne, kasancewar babu su a cikin kundin tsarin mulkin ƙasa. Da yake magana da manema labarai a jiya Talata, Sanata Olujimi ya ce idan aka zartar da dokar, za ta baiwa mafarauta damar taimakawa jami'an tsaro wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin al'ummar ƙasar nan.
To a ɓangaren lafiya kuma, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsawaita don aikin kwamitin karta kwana fadar shugaban ƙasa kan yaƙi da annobar COVID-19 har zuwa watan Maris ɗin baɗi. Shugaban ya bayyana amincewar ne a jiya Talata taron da ya da mambobin kwamitin a fadar sa da ke Abuja. Yayin taron, shugaba Buhari ya karɓi rahoton ƙarshen shekara na kwamitin wanda sakataren gwamnatin tarayya Boss Mustapha ke jagoranta. Kazalika shugaban ya ce an tsawaita wa'adin aikin kwamitin na karta kwana zuwa nan da watanni 3, la'akari da yadda ake samun karuwar masu ɗauke da corona da kuma neman allurar rigakafin cutar. Shugaban ya ce rahotanni na baya-bayan nan sun nuna cewa Najeriya na fuskantar karuwar waɗanda ake tabbatar sun kamu da COVID-19, lamarin da ya kama da na kashi na biyu na cutar da ake samu a wasu ƙasashen duniya.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kazalika mai sauraro na damar bayyana ra'ayinsa akan labaran da ake ji shafukan na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya sanya hannu akan dokar da za ta baiwa dukkanin tsofaffin shugabannin ƙasar kariya ta dindindin da zarar sun bar ofis. Ƙudurin, wanda aka buga a kafar intanet ranar Talata, zai baiwa tsaffin shugabannin ƙasar da iyalansu kariya da gurfanar da su a gaban kotu kan laifukan da suka aikata a lokacin suna mulki. Kana kuma jami'an 'yan sanda ba su da ikon yi musu tambayoyi ko bincike a kansu ko kuma kamawa. Dokar na daga cikin gyare-gyaren tsarin mulkin da aka amince da ita. An kaɗa ƙuri'a a duk faɗin ƙasar, wacce ta baiwa Putin mai shekara 68 damar ci gaba da zama kan karagar mulki har zuwa shekarar 2036. Kafin ƙudurin ya zama doka, tsaffin shugabannin ƙasar na da kariya ne kawai kan laifukan da suka aikata yayin da suke kan karagar mulki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To.
Ta ɓangaren na kasuwanci, farashin iskar gas wadda ake amfani da ita wajen yin girki da ake sayarwa 'yan kasuwa a faɗin ƙasar nan ya tashi sama da kashi 20 cikin 100 a watan da ya gabata, yayin da masu amfani da shi ke biyan duk yadda farashin ya kasance. Ita kuwa darajar naira ta faɗuwar was a ranar 30 ga watan da ya gabata zuwa naira 500 akan kowace dala guda a kasuwar 'yan canji a wannan lokaci. Rahotanni sun bayyana cewa masu jigilar iskar gas ɗin da kuma rarraba ta sun ƙara mata kuɗi, wanda hakan ya haddasa tashin ta sassa daban-daban na Najeriya. Wani kamfanin samar da iskar gas a Lagos yana cika tukunyar iskar gas mai nauyin kilogram 12.5 a kan naira 4,000 a jiya Talata, maimakon naira 3,200 da ya riƙa sayarwa a watan Nuwamba da ya shuɗe.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙara matsin lamba a kan Mikel Arteta yayin da masu riƙe da kofin League suka samu damar zuwa wasan kusa da na ƙarshe tare da lalasa Arsenal da ci 4-1 a daren jiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta tabbatar da ƙuntatawa mai horaswa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Arteta a karo na huɗu a wasanni shida da suka gabata. Yanzu kuwa sai ci gaban labaran wasanni.
Ministan matasa da cigaban harkokin wasanni Sunday Dare ya yi alƙawarin cewa ma'aikatarsa za ta ci gaba da taimakon ƙungiyar ta mata da maza da ke ƙasar nan kafin da kuma lokacin gasar Olympics ta bana wadda za ta wakana a shekarar baɗi a birnin Tokyo. Wannan dai shine karan farko da wata ƙungiya ta maza da mata ta ƙwallon kwando za ta fafata a gasar Olympics. A wani labarin kuma, shirye-shirye sun kammala domin binne gawar tsohon ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles Ajibade Babalade, inda za a binne shi a ranar Juma'a 15 ga watan Janairun shekarar baɗi a garin Badin. A fagen cinikayya da musayar 'yan wasa kuwa, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta sha alwashin cefano mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid Jan Oblak. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta tabbatar da cewa ba ta da wani shiri na cefanar da ɗan wasanta Muhammad Salah. Ahmad Kabo Idris, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da daddar Allah ranar yau birnin Kano zai kasance ne cikin yanayi na hazo da hasken rana kamar wani Celsius na 34, yayin da Bauchin Yakubu da kuma Lakwajacin jihar Kogi za su kasance ne cikin hasken rana jifa-jifa kamar wani Celsius na 39. A kudancin ƙasar nan kuwa, Ilesha cin jihar Osun da Benin a can jihar Edo da Uyo a can jihar Akwa Ibom za su kasance ne cikin gajimare kan ma'aunin Celsius na 32 zuwa 36. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Soweto can ƙasar Afirka ta Kudu da Accra da ke ƙasar Ghana, gajimare za a samu kan ma'aunin Celsius na 27 da kuma 32. To misaro, labaran ya kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kaninsu.
Tun da farko an ji cewa jam'iyyar APC a nan jihar Kano ta sha alwashin yin magudin zaɓe a nan gaba. 'Yan bindiga daɗi sun halaka mutane bakwai a wani sabon hari da suka kai jihar Kaduna, a yayin da hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta yi gargaɗin kai har-hare ta'addanci a wuraren ibada. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsawaita aikin kwamitin yaƙi da annobar corona har zuwa nan da watan Maris ɗin shekara mai zuwa. Daga ƙetare kuwa, shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya sanya hannu akan dokar da ta baiwa shugabannin ƙasar kariya ta dindindin har tsawon rayuwarsu.
Babbar riga ba kuɗi kaya ce. Babbar riga ba kuɗi kaya ce, kar maganar kenan a wannan rana ta Laraba. To a madadin sashen labarai da al'amura da kullum na Arewa Rediyo 93.1 da kuma wanda ya tace labaran Kola Walle Omoni. Sunan Abdulmumin Abakar Ratsanyawa tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Rediyo a zangon FM.
Domin samun ingantattun bayanai kuma akan lokaci, murɗo Arewa da ɗumi.